Shi sa babbar alamar wulaya imani da takawa, ita ce babbar alamar wulaya. A ga ka cika ƙofofin imani ga baki ɗayan sha'abu na imani ka cika su, sannan kuma a same ka da takawa da kuma insafi. Shine can cikin Bukhari yake cewa al'imanu ƙaulun wa fi'ilun. Shi imani faɗi da aiki. A same ka aikinka ya nuna cewa kai mai imani ne, aikinka, faɗinka, aiki kuma na zuciya da kuma na gabbai. Faɗinka ya nuna cewa wane mai imani ne, kuma a ga taƙawa. To wannan ita ce wulaya. Amma in ba a ga wannan ba, a'a, ko me za a gani a gurinka na hawari al'ada ta tukul kuwa, to mu a gurin wannan ba karama ba ne. A ga ka yi addu'a yanzu a biya amsa, a ga ka buɗe shimfiɗa kuɗi ya fito masalan, ko ka tashi akan iska, a'a, a ga imani, a ga takawa, shine wulaya. Yawwa, in muka duba Shehu mu Shehu Tijjani, waliyan zamaninsa da me suka masa shaida? Da imani da takawa. Wani ya littafi tun daga karnin sahabbai yana faɗan kowane zamani wanda ya fice wurin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce a ƙarni na 12 ba a ga irin Shehu Tijjani wajen bin sunnar Annabi ba. To kaga da abin da suke fifita. Yawwa, sanda Shehu Ahmad Abul Fatahi, Allah ya ƙara masa yadda, ya koma zuwa ga Allah, mun raka Shehu nan, Shehu zai je gaisuwa. Da muka je muka raka Shehu gidan Shehu Abubakar a Miskin, da muka je abin da ya gaya wa shehi cewa ya ce ban san shi da komai ba sai da amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Ya ce abin da na san shi da shi kenan. Kaga alamar wilaya kenan, gaskiya, tsayawa Allah. To za mu yaudari kanmu, su shugaban namu akan Allah suka tsaya, akan lamarin Annabi, shine wulaya, attaqwa da imani alama kenan. To alhamdulillah, mu tsaya.